بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Ɗan masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin na mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan hanyoyi da matakai da musulmi ya kamata ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. Har yau muna tattauna a cikin wannan shirin da babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daura, malami kuma masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Sheikh, ma sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan masu kallo suna bibiyan shirin a majalisin da ya gabata, mun ɗauko magana tare-tare akan tambayoyi da yara sukan ma iyayensu wani lokaci. Wani lokaci tambayoyi za ka cewa suna da tsauri ƙwarai da gaske. Ba zai yiwu a ce yaro an bashi an san irin wannan tambayoyin ba saboda ƙarancin shekaru, saboda irin kalmomin da za a faɗa wajen mishi bayani. Malam, muke bayani cewa wasu hanyoyi kamata iyaye su bi domin su amsa waɗannan tambayoyin. Shin amsa za a yi, shin ƙarya za a mishi daga baya kuma ya zo ya gane cewa iyayen shi maƙaryata ne, ko kuma a wasu irin dabaru za a yi domin a ba shi amsa? Nan muka tsaya malam, za mu ɗan yi waiwaye kafin mu ɗaura insha Allah.
To, alhamdulillahi ala karamihi wa ihsanihi wa mannihi wa tawfiqihi wa ni'imati. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Kamar yadda na faɗa, ‘ya'ya ni'ima ne.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana haihuwar mutum ne tantagaryen musulmi.
Salam.
In ka gan shi da ɗabi'u irin na Yahudu ko ɗabi'u irin na Nasara ko ɗabi'u irin na Maguzawa, to daga iyayensa ya ɗauka.
Na'am.
Ba wai ya zama ba maguje ba, ko bai zama ba nasare ba, ko ya zama ba Yahude ba.
Eh. Na'am.
Abin da ake nufi shine akwai wasu ɗabi'o'i da halaye da Yahudu kawai aka san su da wannan. Shine fifita duniya akan lahira. Yaro ya zo ya tarar gidansu ba a magana komai sai duniya, sai fantamawa, sai wato shaƙatawa, sai walawa, ba a baya jin wani abu na wa'azi ko karatu ko wasu ɗabi'o'i ko wasu halaye masu kyau.
Subhanallah.
Kawai sai a yi ta maganan samu rashi, samu rashi, duk dai magana ce dai ta duniya.
Na'am.
Kaga wannan shine ɗabi'a Yahudu, wanda su burinsu su zauna a duniya dindindin.
Na'am.
Ya waddu ahadun law yu'ammaru alfa sana.
Na'am.
Ɗayansu yana fatan ina ma za a ba shi shekara 1000.
Ya salam.
Amma Allah ya ce ba zai zaunar da shi a duniya ba ko yayi dubun.
Na'am.
Qul innal mauta allazi tafirruna min fa innahu mulaqikum.
Na'am.
Sannan kuma ɗabi'an Nasara shine mutum yana son addini amma bai da iliminsa, sai dinga yi da ka.
Addini jahilci.
Yau addini da jahilci.
Subhanallah.
Wancan kuma karatu ba aiki.
Eh.
Su Yahudu su ne 'yan karatu ba aiki.
Na'am.
Su kuma Nasara su ne 'yan kishi ba ilimi.
Subhanallah.
To saboda haka yaro in ya tashi ya ga gidansu ana zaƙewa, ana wuce gona da iri wajen yin addini ba tare da an saita shi da ma'aunai da mudu na shari'a ba, to shi ma kaga ya tashi da irin wannan ɗabi'a. Ita kuma ɗabi'ar maguzawa dama shine mutum ne kawai ba abin da ya shina a rayuwarsa sai ya zama kamar jaki. Ba shi da tunanin duniyar, ba shi da tunanin lahira. Kawai dai ana zama ne abin da gobe ta bayar, abin da yau ta bayar.
Na'am.
Mutum yana rayuwa don ya ci ko yana ci don ya rayu. Ba manufa a rayuwarsa.
Na'am.
In kai masa tambaya guda bakwai ba zai iya baka amsa ba. Ni waye? Waye ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake?
Ina da shi.
Me nake yi? Ina za ni? Ko me zai faru?
Ya salam.
To duk mutumin da ya kasa amsa waɗannan tambayoyi bai san shi waye ba. Kaga shi mutum ne.
Na'am.
Wa ya yi shi? Allah. Me yasa ya yi shi? Dan ya bauta masa.
Na'am.
A ina yake? A duniya gidan jarabawa.
Na'am.
Ina za shi?
Lahira.
Lahira. Me zai faru? Hisabi. Sakamakon ƙarshe wuta ko aljanna. To kaga waɗannan yara irin abubuwan da suka ga ana yi a gida su ne za su dinga shiga ƙwaƙwalwarsu. To daga nan ne za su dinga suranta irin tambayoyin da za su dinga yi.
Na'am.
Sai ka ga wani yaron in ya ji ana yawan magana addini ko ba tsaya masa bayani, sai ga tambayoyin sun fi karkata zuwa ga addini.
Na'am. Na'am.
Yanzu jiya a makaranta wani yaro ya mun tambayoyi guda huɗu.
Na'am.
Da na yi musu bayani akan azabar kabari.
Na'am.
Cewa tunda sun kusa jarabawa. Sai na ce musu, to kun ga Allah ta'ala da yake shi jarabawa sa ba a repeating.
Eh.
Sannan na biyu ba spill over, ba carry over.
Na'am.
Falan ɗaya ce. Sai ya ba mu amsar abin da zai tambaye mu don mu shirya.
Za a tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Na ce kowa za a yi masa waɗannan tambayoyin guda uku a cikin kabari.
Na'am.
Man rabbuka rabbi Allah, wa man nabiyuka Muhammad, wa ma dinuka al-Islam.
Na'am.
To sai wani yaro ya ce to yanzu irin wanda suke yin hatsari su ƙone, su ya za a yi musu tasa tambayar, tunda misali ba su ma shiga kabarin ba, sun ƙone sun babbake.
Tambayoyi. Eh.
Sai na ce wanda ya yi su kafin su ƙone su babbake shi zai dawo da su kuma ya musu tambayar.
Na'am. Ya tattara su. Ya salam.
Sai na ba su kissar mutumin nan da ya ce idan Allah ya kama shi zai masa azaba wanda bai taɓa yi kowa irinta ba.
Na'am.
Da haka sai ya tara 'ya'yansa ya musu wasiya, in na mutu ku ƙone ni, ku je ku ɗebi tokata ku barbaza ku zuba akan ruwa.
Na'am. Mm.
Kuma yara suka bi wasiyan babansu.
Ƙwarai.
Kaga babansu na farko ya yi imani, na biyu ya yadda akwai lahira, na uku ya yadda akwai hisabi, na huɗu ya yadda mummuna yayi, na biyar kuma ya san za a tashi.
Ƙwarai.
To a nan ne shubhar ta shigo masa cewa tunda za a tashi za a gamu da Allah kuma zai hisabi, kuma hisabin nan ba zai zo da kyau ba a zatansa.
Eh.
Da haka sai yake ga idan ya yi wannan dabarar ya ƙone kansa ya sheƙe tokar ba zai dawo ba.
Mm. Za a nemi shi a rasa.
A neme shi in ya je lahira ma ba za a gan shi ba.
A kiyama zan nemi shi a rasa. A gashi.
So da haka ‘ya'yansa suka bi wasiyar babansu, ya mutu mai ko a jana'iza, a yi wanka, a yi sallah, a sa likafani, a je a binne. Sai suka banka masa wuta ya ƙone kurmus, suka ɗebi toka suka barbaɗa akan ruwa.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai Allah ta'ala ya ce haɗu ka tashi, kun fa yakun.
Ya salam. La ilaha illallah.
So da haka ya tashi. Allah ya ce to me yasa kai haka?
Eh.
Ce wallahi tsoron ka nake ji Allah, na maka kaza, na maka kaza, ka ce ai ban ba, ka hana ban hannu ba, shine nake tsoron in muka haɗu za ka yi min azabar da baka taɓa wani irin ta ba.
Akwai ƙura. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce to je kana yafe ma. To kaga yanzu wannan mutum musulmi ba zai wannan ba, so da shi ma jahilci ne yasa yayi.
Gaskiya.
Nace to kun ga wannan ya ma gudu ne, ya zama tokai ya gudu, amma sai Allah ta'ala ya dawo da shi ya wato yi masa abin nan.
Mm. Tattara.
To a cikin bayani na ce musu Allah ya yi aljanu daga wuta.
Na'am.
So ni yaro daga hannu ya ce malam to su tunda daga wuta aka yi su kuma an sa su a wuta za su ƙone?
Za su ƙone. Ya salam.
Na ce za su ƙone. Na ce a yanzu misali kai ba daga ƙasa aka yi ka ba.
Mm.
Na ce amma yanzu ka taɓa jikinka za ka ga jini ya fito. A cewan asalinka kaza ne ba shi yake nufin wannan abin ko ba zai. Na ce wuta ma tana ƙona wuta, wata wutar ta fi wuta.
Ƙwarai.
Na ce to kaga yanzu asalin madda su wuta ce, amma Allah ta'ala zai sa musu yadda za su ji zafin wuta, saboda ba wutar ce yanzu ake ganin tana ci a jikinsu ba, daga dai wuta aka ɗebo aka ƙera su.
Mm. Na'am.
Kamar yadda mu ma yanzu ka taɓa mu ba ƙasa za ka ji tana zuba ba, amma kuma asalin maddar mu ƙasa ce, kuma ƙasa tana iya cin jikin ɗan adam ya kuma a sake ƙera shi.
Mm. Kuma ƙasa na iya cin jikin ɗan adam ma. Ƙwarai.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum ukhra.
Eh, duk minha nukhrijukum. Eh.
Nace kuma kaga ai ɗan adam abubuwa da yawa su zame masa tashi hankali. Nace yanzu in sanyi ya sanyi ai wahalar da mu yake, in zafi ya zafi ai wahalar da mu yake.
Sahih.
Nace kuma mutum ana iya kashe shi da sanyi, ana iya kashe shi da zafi, ana iya kashe shi da rashin iska. Saboda haka kasancewarsa an yi shi daga ƙasa ba shi yake nufin dole kuma sai abin da ƙasa take ci. Nace yanzu ka ƙetta ashana ka jefa akan wuta ai ba ƙasa ai ba za ta kama ba.
Mm.
Nace to amma kaga kuma ɗan jikin ɗan adam yana ƙonewa.
Eh, ƙwarai.
Nace saboda haka Allah da ya wannan zai iya wato sanya musu tasarrufin da su wutan ne aka yi su asali, amma kuma wuta tana ƙona su kuma suna jin zafin wuta.
Na'am.
Yana kawo musu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni da sauransu. To sannan sai kuma shi dai wannan yaron ɗaya wanda ya tambaya farko sai sake yin tambaya ce to yanzu baba, yanzu misali sai ka tashi da daddare sai kawai ka ga mutum a gabanka, naushinsa za ka yi ko me za ka yi? Sai ya ce to ya dangana ga fuskar, in ka ga fuskarsa ka gane shi to ka san wane ne, ka ce me ya faru.
Eh. Eh.
In kuma baka gane shi ba sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wataƙila shaiɗan ne, sai ka ga ya ɓace. To kaga yara irin abin da suke ga ana faɗa irin su za su dinga shiryo tambayoyinsu a kai.
Tambayi na'am. Na'am.
Wani kuma ya tambaya ya ce to yanzu to su aljanu wato su ya maganan shigar su aljanna?
Mm. To.
Na ce ai su aljanu an yi maganganu guda uku dangane ga aljannarsu.
Mm.
Wasu ce muminansu za su shiga aljanna, da ba a fito ƙarara an sarraha a cikin alkur'ani ba. Kafiransu kuma su shiga wuta, shine ya zo ƙarara.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu, yadda muke rayuwa a nan duniya suna ganin mu ba ma ganin su.
Mm.
To an je lahira kuma zai zama mu muke gansu, su ba sa ganin mu.
Abu zai juya.
Yawa. Sannan wasu kuma suka ce a za a canza musu maddar jiki wata za ta iya ɗaukan yanayi na aljanna. Kamar yadda mu akwai abin da muke jin daɗinsa, Allah ya gaggaya mana aljanna, to su ma Allah zai sa musu irin wannan yanayi da su ma za su ji daɗin aljanna. In ce kawai aljanna dai sai an je za a je.
Eh, gaskiya.
To za ka ga yara suna da wannan. Wani zai maka tambaya ne akan wani abu da ya shafi lahira, ko ya shafi Allah, ko ya shafi annabi, ko ya shafi wani abu na duniya. Saboda ƙwaƙwalwarsa yanzu tana rikodin ne, tana ɗaukan abubuwa ne, yana jin irin hirarraki ko ta irin wannan zai shirya tambayoyinsa ya yi.
Sosai.
To idan yaro ya tambaya, tambayarsa za ka ga kashi uku ce. Akwai tambaya da za ka ga ta shafi addini ko mai tsauri. To wannan abin da za ka yi ƙoƙari, yanzu misali yaro zai iya tambayan ka ya ce Allah shi ya kowa, waye Allah? Na'am?
Na'am.
To kaga sai ka ce masa to Allah shi ya kowa kuma ba wanda ya shi. Don idan na ce maka shi kuma ga wanda ya shi, sai ma sai ka tambayi shi ma waye shi.
Shi ma waye shi?
Shi ma na gaya maka wannan sai ka tambayi shi ma waye shi. Kaga za mu yi ta tafiya ne har abada ba za mu gano na ƙarshe ba.
Ba za su. Na'am.
To shi yasa aka tsaya Allah shi ne ƙarshe. Kaga a hankalce kai masa.
Ƙwarai.
Yanzu wani ya tambayi babansa ya ce baba ina son auri babarka. Sai ya shuru, sai ce saboda me? Ya ce to ni saboda me ka auri ta babar? To kaga sai ka sai yadda za ka da. To kaga ko kwakwalwarsa ce ta sura. To irin wanda zaka ga yara sun rufe min baki, an kwaɗa masa mari, an toshe bakinsa.
Eh. Ƙwarai, sai duka ƙwarai. Eh.
Don waɗannan abubuwan da suke jehowa sai ka yi dabara, ka yi iyo, wani ka ce to bari zan baka amsa. Yanzu ka riƙe tambaya zan baka amsa.
Eh.
Idan wataƙila sai ka ga ya manta ma.
Na'am.
Wataƙila kuma kai za ka yi tunani, ka shirya irin amsar da za ka bashi kafin a sake haɗuwa.
Ka shirya kafin a sake haɗuwa. Eh, na'am.
Ka je ka yi tunani, ka yi lissafi, ka yi wayan da za ka gamsar da shi.
Gaskiya. Na'am.
Wani kuma yaron za ka ga ya maka tambaya ne. Yanzu wata rana karanta a Islamiyya, sai muka zo muna karanta ƙawa'idi. Sai aka zo mugibul kashafati fil farji.
Eh. Eh.
Sai na ce da ɓoyan kashafa a cikin farji.
Eh.
Sai wani yaro ya ɗaga wani ce baba me kashafa me farji? Sai da na ji wani gumi ya ke min.
La ilaha illallah. Eh.
Na ce kashafa da farji za a yi maka bayaninsa a gaba.
Eh.
Shikenan aka tsallake gurin.
Gaskiya ne.
To kaga karatu ne ya zo, kuma su malamai sun yi suturta, sun ɓoye ma'anar. Shi kuma da larabcin za ka ba musu shine zai musu sauƙi yanzu a tsallake gurin ba tare da hankalinsu ya kai me ake nufi ba.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Irin wajen aka zo wankan janaba za ka ga wasu abubuwa da kana koyar da yara sai ka yi kinaya ka tsallake waɗannan abubuwan saboda fito da zahirin abin ƙwaƙwalwarsu ba ta kai.
So a gaya musu ko su ji.
Ko kuma ana faɗa sai wani abu ya faɗo musu a rai.
Na'am.
Shi sa kaga ake son a kiyaye fina-finai da ake rungumar mace ko ake yin kiss ko ake kaza, dan ba su san har su gama girma wata za ga ba su san namiji da wace irin alaka suke. Ko wannan baba ne, wannan baba ne, amma ba su san ya aka yi da baban nan suka zama baba da baba ba.
Suka zama hakan ba. Na'am.
To irin waɗannan kaga tambayoyi ne da za a iya kakkauce musu waɗanda suka shafi addini.
Na'am.
Wasu kuma tambayoyin za ka ga na rayuwa ne.
Malam, kafin ji tambayoyin rayuwa za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.